Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ajalin So kashi na 9, wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi. Yana isa ɓangarensa ne da sallama ya turo ƙofa, ganinta a ƙasa ta ɗaura hannu a ciki ta kanannaɗe tana mutsu-mutsun yunwa. Ya sa shi karo na farko ya saki murmushin mugunta, sai ya ɗaura fuskarsa ya wuce ya zo ya kama waje ya zauna. Cikin tsawa ya ce ke, ya faɗa ba yabo ba fallasa amma bata kula shi ba. Sai ya ɗan dafa ta ya ce, ke ba da ke nake magana ba, ki tashi min a nan, ni kan ba na son a cika kwanciyar min a ƙasan ɗakina. Idan kina son haka ki jira naki ɗakin. A take ta ɗago cikin wata shashsheka ba za ta ce ni ba ke ba ce. Ni ba ke ba ce, na gaya ma my name is Banafsha, don haka ba na son ka sake ce min ke. Ta saki hawayen da suke maƙale a idanunta har jikinta yana rawa. Ya ce o to koma menene ni ba sai lokacin da na so faɗa ba zan dinga faɗa. Dole za ki bi abin da na faɗa miki, kin gane ko? Ta ɗan miƙe kaɗan daga kwancen har ta ɗin kalma ta ce, kai ɗin kuma wane ne? Ya ce what? Ke? Ba na son rashin kunya, zan mare ki yanzu yanzun nan. Ya daka mata tsawa, da sauri ta ja da baya ta dunƙule ta tsala masa ihun bazata. Sai da ya ɗan tsime a cikin ransa yake jin ƙaran nata, amma ya dake kamar bai ji komai ba. Sai da ya ga ta saki hannu tana ɓare bakinta ya miƙe tsaye cikin fushi kamar zai buge ta, da sauri ta ja da baya ta daɗa dunƙulewa. Tausayi ta bashi don ya san ta yi laushi sosai kuma yunwa ke cin so ya san illar da yunwa za ta yi. Kuma ya san yunwan ma za ta iya saka mata irin wannan abin da take. Amma ya san kuma ba zai ɗauki raini ba. Yana matsowa inda take ya ja bakinta. Ta ja bakinta ta yi shiru tana ƙirjinta yana bugu a tsorace cikin shashshekar kuka kamar wadda aka kama da laifi. Allah ya kiyaye, ta ce masa ya yi haƙuri, amma ita ba za ta iya faɗan haka ba. Ya tsaya kanta cikin haɗin rai ya ce wai me yasa za ki na min ihu a ɗaki? Lafiyarki kuwa? Za ta yi magana ya ce me ke damunki? Ya kamata ki faɗa. Ya daɗa ruɗa ta da tsawa kamar wani soja. Ta tsorata sosai kukan za ta sake fashewa da shi ya ce, wannan hawayen naki da ki idan baki share shi ba kin daina zan yi ƙwallo da ke. Kin san ƙarfe nawa ne kike min ihu ko so kike ki tara min mutane? Ta yi shiru, za ki amsa min ne ina magana ko kuma ba za ki amsa ba? Ya sa hannu ɗaya ya finciko ta tsaye dab da shi har tana shaƙo numfashinsa. Tsoro ya sa take neman janye jikinta daga nashi don sosai ta firgita. Muryarta har yana dishewa tana wani zuciyarta yana bugawa. Ya jawo ta da ƙarfi ta matso tsam a jikinsa. Ya ɗan rungume ta ya ce ba ki jin daɗi ne? Ni likita ne don haka ki gaya min ko na yi miki allurar da zai tsayar da hawayen naki ne. Saboda na tsane shi yanzu. Har jijiyoyinta take jin muryar nasa tana shiru domin wani sabon yanayi da ta tsinci kanta haɗe da ƙamshin turaren jikinsa. Su ne suke sake hura mata ruwan yunwa a cikinta. Ta yi shiru hakan ya hana ta sakin kukan, haushinsa take ji sosai. Wuyanta sai rawa yake a jikinsa tana kicin-kicin. Lokacin farko a nutse ya sassauto riƙon da ya mata ya ce, yana cewa Idan aka kawo miki tea za ki sha? Ta yi masa shiru ya ce okay, na manta allura. A tsorace ta ɗago da sauri ta ce a'a ba shi ba. Ya ce to shayi kike so? Janye idanunta ta yi ƙasa da ƙyar ta ɗaga ta gyaɗa kai. Shi kam sa bai san sanda ya wata dariya a ciki-ciki ba. Dan ya daɗa rikita ta ya daɗa matse ta a ƙirjinsa. Suna daga tsaye ya shiga dafa bayanta a hankali. Da mamakinsa ya ga ta lafe kaɗan tana jan shashsheƙa ba tantama yunwa take ji sosai jikinta ba ƙwari. ‘Yan sakanni biyu bai ƙara ba ya zare ta a jikinsa ya ce zauna a nan. Kada ki manta ki sha idan kin gama shan tin zan miki allura. Ya fice ya bar ta ƙofar ta bi da ido. Tana ƙunƙuni ita kanta ba ta san me take faɗa ba. Kicin ya nufa shi bai ma san ya ake dafa abinci ba. Amma haka ya gwamutsa abin da yake hannunsa ya hau kai. Nan da minti 15 sai ga shi da tea a kofi. Kafin ya matso kusa da ita ƙamshin soyayyen ƙwan da aka yi ya sa ta a wani halin sosai jikinta yake murɗawa. Gani take ma kamar wannan abincin ya yi mata kaɗan, amma ta ya za ta yi ya fara karɓa hannunsa ne yake damunta. A gabanta ya ajiye koma gefe ya ɗaura fuskarsa. Ta shiru tana zara ido. Abin nata na mugun ba shi kallo. Wannan wace irin yarinya ce? Yana ganin yadda take iya yi a kan abinci amma sai take noƙewa. Yanzu haka taurin kai ya sa ba za ta ma iya cewa ta gode ba, bare ta ci a gaban idon shi. Ya taɓa baki ya zamansa na kusan minti 5 yana kallonta. Daga bisani ya miƙe ya shiga bathroom kamar ta sa hannu ta ɗauka ta fara ci. Amma tana kaiwa sai ta ga kamar shi zai shigo sai ta mayar. Shi kuwa shawa ya saka wa kanshi yana jin wani irin yanayi a jikinsa. Haka kawai yake jin yana buƙatar matarsa Nimra, amma kuma dole ya hukunta ta akan abin da ta yi mai. Don ita ta zaɓa kanta irin wannan rayuwa. Ya ɗau lokaci ko don Banafsha ta sa abinci a baki, amma haka ta yi ta gadin abincin tana gadin fitowar shi. Yana fitowa kuwa suka haɗa ido ta yi saurin sunkuyar da idanunta. Har ya kaɗa ya yi ja abin dariya abin tausayi. Haka Allah ya sha mamaki da ya ga bata taɓa komai ba. Sai ya share ya jawo jallabiyarsa chocolate brown ya ɗaura. Bai shafa komai ba ya juyo gabanta ya ja durowar sabon sirinji ta ga ya jawo zai fara haɗawa. Wani irin bugu zuciyanta ya yi hannunta har yana karkacewa wajen jawo kwaf ɗin shayin a gigice za ta kai bakinta. Ya tashi ya dube ta ba tare da haɗe rai ya ce a'a ai na ɗauka allurar kika zaɓa. Ba ta yi masa magana ba ta kafa kwaf ɗin a kanta tsuru-tsuru tana shan shayi. Dama ya riga da ya fara wucewa so ba gargada wajen haɗiya. Ya taɓa baki ya ce, ai ni ba na son ɓata sirinji na tun da kika sa na buɗe. Bari ne miki kawai. A silale ta sauke shayin daga bakinta za ta fashe masa da kuka. Tuni ya sa yatsu ya mata alamar da ta shiru. Ya ce ba ki so ne? Ta gyaɗa kai. Ba don son ranta ba ya ce, amsawa zaki na yi ba wai ki gaɗa min kai ba. Ta ce ka ce ai dai ka ce idan na sha tea ba allura. Ya ce to ya yi kyau, to ɗauko wannan ɗin ki ci, idan ba haka ba gaskiya zan yi miki allura tun da na buɗe. Kuma yana maganan ne babu alamar tausayi ko rahama a fuskar shi. Lokaci guda ta daure ta cije ta shiga cin abincin a gabansa kamar ba ita ba. Ya lura har wani zuba ke feso mata a goshinta. Bai bari ta gama ba ya tashi ya rage hasken ɗakin ya kwanta. Yana jin ta gama ci ta yi ƙyam ƙyam da cikinta har da ƙaramin gyatsa ma ta yi, daga bisani ta shiga bayi.
Tsabar daɗewar da ta yi har ya yi bacci ma ba ta fito ba. Fitowarta ke da wuya ta tsaya tana duban ɗakin cikin wani yanayi. Duk yadda aka yi ta san ƙarfe 1 ya yi in ma bai wuce ba. Yanzu kam tana jin kanta normal, sai dai fargaba abubuwan da ke ɗawainiya da zuciyarta. Tana mugun son ta bar wannan wajen, gani take idan tana kusa da shi baƙin ciki zai iya kashe ta. Ga shi an taƙaita motsinta gaba ɗaya kullum a ɗakin, ko wayarta ma an ƙi a kawo mata, ga shi kowa yana shakkar zuwa site ɗin saboda tsoron shi. Lokaci guda haushi ya fara tahowa a ranta, sai ta koma kan couch ɗin ta zauna da ke wajen ta yi kwanciyarta. Ta kai kusan minti 40 tana shiru, wasu silent hawaye ne suke sauko mata. Ta yi saurin tarewa. Ita sam ba ta san ya ake tsana ba. Shi yasa take ganin shan wahala tanƙwara zuciyarta da take kan yi ga tsoro duk ya dame ta. Shin har za ta iya maganin wannan mugun mara tausayin ne a cikin sauƙi? Wanda ya ɗauke mata farin cikinta gaba ɗaya, ga kuma matarsa daɗin daɗa masifaffiya, da wanne za ta ji? Tuno hakan ya sa ta saki tsaki mai rauni. Tabbas kuwa ta tabbata za ta nemo wa kanta mafita, sai na nuna mishi ba tsoron shi nake ji ba. Hakan bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Ɓangaren Nimra kuwa yau ma tare da Anisa suka kusa raba darensu. So ba ta damu ba, shi kam yana can sai asubahi ya tashi. Sallah ya fita bai dawo ba sai wajen ƙarfe 6 saura. Da shike bai ko ɗaga ba wani bacci mai daɗi take. Gashi ta sa abubuwa da dama a ranta. So cikin baccin ne take kallon fuskar mahaifiyarta da Dr. Arjumand. Cikin wani farin haske tana mata murmushi tana tafiya. Sai kiranta take amma ba ta tsayawa. Sai da suka yi nisa sannan ta ga mahaifinta ma ya fito. Sun kama hannun suna mata murmushi. Kan ta ce kwabo suka ɓace mata ɓat. Wani irin ƙara ta saki ta furta mama baba. Cikin tsawa ta ji an ce ke ana taɓa ta da ƙarfi shi ne a tsaye a kanta ya dake ta. Yana sanye da jallabiyarsa. A hargitse ta miƙe tana mutsu-mutsu ganinsa a gabanta. Ya sa ta ji wani irin tunanin baƙin ciki cikin mafarkin da ta yi yanzu. Da ba don shi ba da yanzu tana tare da iyayenta. Haka kawai ya sa ta fushi ta fusata. A fusace ta miƙe za ta bar masa wajen ya ce ke, wai ba ki da hankali ne za ki na mana ihu, me ke damunki? Wai me isa ba za ki girmama kanki ba ne? Sosai mafarkin ya sa take jin wani yanayi. Bushe idanunta ta yi ta ce ni ka ƙyale ni, ai ba ni ba ce ka zauna, ba ni na ce ka zauna da ni ba, kai ka ga dama haka, don haka ka daina takura min. Ta raɓe za ta wuce. Ya dawo da ita abin da ya bashi mamaki lokaci na farko da ƙaramar yarinya kamar ta ta buɗe baki ta yi masa tsiwa kenan. Ya ce eh, wai shin an ce miki ni tsaran wasanki ne? Ko ce miki aka yi an liƙa min ke ne shi ne zan da sa'anki? A ɗan tsorace ta buɗe baki za ta yi magana ya ce ki min shiru. Ko da wasa ba na son raini, zan mare ki yanzu yanzun nan idan kika sake. Kina cikin ɗakina don haka ki daraja kanki, kina ji ko? Ya daka mata tsawa. Wani ruɗaɗɗen kuka ta fashe da shi cikin razana da ruɗani ta ce, ni dai ba baiwarka ba ce don haka ka ƙyale ni. Ai ka riga ka ci darajar igiyan auren da aka cusa min da kai. Ni ba zan taɓa zama da kai ba, na tsane ka. Ba na son kuma na sake ko da ganin ka ne. Idan har raini ne ba ka so to ka ƙyale ni mana, mugu kawai. Cikin kuka ta ƙarashe maganar. Fuskarsa babu alamar rahama sai ya yi shiru yana binta da ido. Gaba ɗaya mamaki ma take bashi. Bai taɓa kawo wai har zai yi biyayyar da zai jawo wa kansa raini ba.
Haka kawai ya soma jin haushin kulata da ya yi, duk laifin Hajiya Mama ne, shi kwata-kwata baya fatan ya zama da wannan yarinya. Ga shi an sa ƙaramar yarinya ta fara ɗaukan kanta kamar wata sa'ar shi, har tana fesa masa maganganu. Dama an ce da wasa da yaro gwanda kwana da yunwa. Ita ko wannan yarinyar haka take. Ya ce lallai ba ki san waye Mohan ba. Dama shi daurewa yake duk wannan hidimar don bai san me ma zai yi da ita ba a matsayin mata tukun. Ya san dai ba zai tsaya yana sa'insa da ita ba, yana shekara 29, ita kuwa ba ta fi shekara 14 ba. Ya ba ta kusan shekaru 15. Idan da yana so ya haife ta a haihuwar akuyoyi ma da tuni zai haife ta. Wani irin ɗaure fuska ya yi ya zame ya bar ta a nan bai ce uffam ba. Ko makaho ya gan shi ya san ransa babu daɗi. Kawai ya bar ɗakin na wani ɗan lokaci, ya san hukuncin da ya yanke shi kaɗai. Ita kuwa ganin bai yi wani komai ba ya sa ta dawowa cikin hankalinta. Tana tsoron komai amma ta san ruɗanin mutuwar iyayenta kan auren nasu ne ke dama mata lissafi. Hawayenta ta share sannan ta shige bathroom ɗin nata. Wanka ta ɗauro amma babu kayan sakawarta, don haka ta rasa yadda za ta yi, ga wani tsinannen ciwo da cikinta yake mata. Duk ta ɗauka ko don period ɗinta ne amma sai tsanantawa yake. Safiyar Monday ce don Alhaji Mu'ammar baya nan, haka ma Hajiya Mahanur tun ƙarfe 7:30 suka fice. Gidan gaba ɗaya shiru. Tunanin hakan ya sa ta leƙowa nan ta ga kamar ko ina shiru. Don haka ta daure ta fito ta yi sauri ta yi side ɗin Hajiya Mama da wuri. Sai dai tana shiga cikinta ya wani irin juyi, da gudu ta shiga toilet. Ta shiga fetsa wata irin zazzafar gudawa. Banafsha, Hajiya Mama ta furta daga tsaye a bakin toilet tana mamaki. Bata amsa ba sai da ta fito ta ce lafiya kuwa, me ya same ki haka? Bata iya cewa komai ba, suna haɗa ido ta faɗa ƙirjinta ta saki mata kuka. Ta ce wai me haka ne, wani abu ne ya same ki? Ta ce mama, ta ce nan na ciki na ke ciwo. Ko kammala zancen ba ta yi ba ta sake yunƙuri ta koma toilet ɗin. Haka suka yi riƙa yi har sau uku sannan ta shiga tambayar ta me ya faru kuma ina Mohan ɗin yake. Ita dai kuwa kuka kawai take bata ce komai ba, ga zafin period ga tsurewar da cikin ta yi. Ta san ba tantama abincin da ya bata jiya da daddare ne ya sa ta tsurewa. Ita kanta ta san abincin bai yi ba, madara ya yi yawa sannan kuma mai ya zarce sosai. Amma sabida yunwa sai da bata damu ba ta dinga ci. Shi kuwa ganin bata ɗakin ya sa shi shaf-shaf ya shirya don ma kar ya tsaya ɓata lokaci. Rigar long end ɗin mature pink ne mai stripes ya saka kawai, ya yi tucking da plain baƙan wandon shi mai santsi ya fice abin shi. Har Nusaiba ta shirya ta fice school, Banafsha ba ta dawo normal ba. Gaba ɗaya hankalin Hajiya Mama ya tashi. Zuwan Anty Rawiya ne ya sa ta ɗan buɗe baki ta gaya musu abincin da Mohan ya ba ta jiya ne. Take ganin kamar ya sa ta tsurewa. Fita Hajiya Mama ta yi ta nufi part ɗinsa, tunaninta ko bai ma tashi ba. Ko irin shariyarsa da ya saba ne yake so ya yi wa ƙaramar yarinya. Ko da ta zo ɗakin school ƙwayam yake, babu komai, babu shi kuma babu mai kamar shi. A daidai tana saukowa ne ta ci karo da su Nimra zaune ana serving ɗinsu breakfast. Ko gama amsa gaisuwarsu ba ta yi ba ta ce Nimra, wai ina mijin nan naku yayi ne? Ita sam ba son Hajiya Mama take ba. Ta ɗan tsama baki cike da batsewa ta ce ni ma ban sani ba, ta kau da kai. Bata kula ba ta wuce tana ƙunƙuni.
Ido suka bi ta da shi. Anisa ta ce, "Tab, kuna da aiki, wannan auren sai ka ce dole." Nimra ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Bari ke dai ki tsaya ki yi kallo, yanzu aka fara wahala da auren nan a gidan nan." Suka yi dariya kawai. Hirarsu suka ci gaba da yi, Nimra na gaya mata shirin da take yi a kan Banafsha. Ita Anisa san ba ta ganin aibin Nimra, sabida haka duk abin da ta faɗa ko ta yi daidai wajenta, sabida ba ƙaramin caskar kuɗi take a wajenta ba. Nimra shekarunta 23, amma tuntuni tana aiki a kamfanin mai. Ana biyan ta kusan miliyan 3, miliyan 4.800 a duk wata. Bambami Hajiya Mama take, musamman da Banafsha ta yi rubda ciki tana wayyo, ita tana sake ƙananan nishi. Kalar damuwa da Anty Rawiya ta ce halama ya yi fitan gaggawa ne, amma bai san da halin da take ciki ba ko? Ke yi min shiru, ƙyale ni da Mohan kawai, Hajiya Mama ta faɗa. Idan ba wai an sa masa ido a kan dole ba, bai yin abu bare a ce an bar shi da halinsa, halinsa ne dama kawai. To ni dai idan ma ya yi mata hakan ne don ta gudu ta dawo nan yanzun nan, zan mayar masa da ita. Sati 2n nan cir sai ta yi a ɗakin mijinta kamar kowace amarya. Sati 2 kuma nan na Banafsha ta ɗago a kasale ta faɗa cikin ƙullutun baƙin ciki da ya tokare ta. Bata ko amsa su ba, ranta ya ɓaci, wai har yaushe Mohan zai san darajar abu a duniya ya yi abin da ya dace. Taɓa baki Anty Rawiya ta yi, bata ma san me za ta ce ba. Miƙewa ta yi ta ce, "Ni zan je na shirya, ƙarfe 9 zan je nawa wajen aikin." Hajiya Mama ta ce, "Okay, to tsaya mana ki shirya mini ita, ni zan nemo mafita, ai ba za mu bar ta cikin ciwon ciki ba. Ga shi nan duk sai nishi take saukewa." Ta juya ta dube ta, ta ɗan shafo kanta cike da kulawa da tausayi irin na tsofaffi. Nan ta fice ta bar su. Ba irin kiran da ba ta yi ma Mohan ba, amma yana kallo ya ƙi ɗagawa. Ƙarshe ma saka wayar ya a silent ya ci gaba da damuwarsa. Kofi brown Cote d'Ivoire riga da siket ne Anty Rawiya ta cire mata ta sa, ta ɗan kinsa kanta, sannan suka yi sallama da kowa ta kwanta. Ganin ba zai ɗauka ba a nan haka Hajiya Mama ta haƙura ta zo ta ɗago ta suka koma ɓangaren shi. Hajiya ta sani sarai baya son a shigar masa ɗaki ba tare da izininsa ba. So ganin mai aiki a ɗakin tana kintsa ya sa ta ɗan daga ta san da gangan ya basar da ita kenan. Kai kawai ta girgiza ta shimfiɗa Banafsha da har yanzu ba ta wani jin ƙarfin jikinta. Fita ta yi domin ta samo wani abin da za ta bata ta ɗaura a cikinta. Ko minti 5 ba ta yi ba sai ga su Anisa a kanta. Babu ko sallama bare gafara, suka yi tsaye suna ƙare mata kallo. Wani yatsune suke suna jin kamar irin su manyan antis ɗin nan. Anisa ta ce, "Ke amarya, ba kya gaisuwa ne?" Tsaki Nimra ta yi. Ita kuwa Banafsha a ɗan kasale ta ɗago ta ce, "Ina kwana?" Suka kwashe da dariya. "Me ya same ki kike wani irin abu kamar ruwa ya kwaso ki?" Bata fasa ba ta ce, "Ban jin daɗi ne." Ƙirjin Nimra ne ya buga, haka kawai ta yi tunanin a ce Mohan ya raɓi jikin wannan ƙaramar yarinya. Ita ba za ta iya zama da wannan ba. Ta ce, "Ni kam mu tafi Anisa." Suka juya kuwa suka ci karo da Hajiya Mama ɗauke da wata flask ɗan ƙaramin mop cup kuma. Ta ce, "Yauwa Nimra, ina neman ki. Tunda shi mijin naku baya nan sai ki zo kusa." Cike da mamaki suka bi ta da ido. Tana tafiya ne tana magana ta ci gaba da cewa, "Ni san ban san ina Mohan yake ajiye wayarsa ba. Ga 'yar ƙanwarki ba ta da lafiya, tun safe take gudawa." A tare suka kalli juna, Nimra ta ce, "Hajiya, ina ga fa yana meeting ne ko ya shiga operation, kin san ai ba zai bari Ya ɗauki waya ba bare ya dawo gida. Anisa ta ce, me ta ci haka? Su amarya da gudawa suka ɗan fashe da dariyar mugunta. Sun kuyar da kai Banafsha ta yi tana jin ba daɗi a ranta amma bata ce komai ba. Ganin yadda Hajiya Mama ta tsime suka yi saurin kamewa. Ta ce ba na son shashanci. Ni da nake tunanin bar muku ita ku kula da ita shine za ku na dariya. Anisa ta ce a'a Hajiya Mama, ina dai gudawa ne, bari na ɗauko mata magani. Insha Allah za ta warke. Bata jira amsawarta ba ta wuce ta je ta ɗauko mata Flagyl. Ɗan takaitaccen nasiha Hajiya Mama ta shiga yi musu duka biyun cikin salo. Ta ce Nimra, kin ga wannan dai matsayin ƙanwa take miki. Sai ki daure ki riƙe ta amana. Haka nan ke ma Banafsha, wannan ba tsararki ba ce, kar ki ga kun haɗa miji ki ce za ki raina ta. Ta ce to nan nan. A shaƙure Nimra ta ce na ji. Ita ko Banafsha ɗan kunun da Hajiya ta dama take faman sha a cikinta. Jim kaɗan sai ga Anisa da maganin. Ta ce Hajiya Mama, ana neman ki a layin ƙasa, wato landline. Ta ce to ku ba ta maganin, ina zuwa. Nan ta fice a gurguje. Wani irin watso maganin da Anisa ta yi gabanta ya sa ta sauke kofin kunun ta dube ta. Ga su nan ki sha ki ajiye saura, ba kin zaɓi zama da Yaya Mohan ba, to ai yanzu kika fara ganin wata rana ma ba gudawa za ki yi ba, karya miki ƙafafu zai yi. Nimra ta ce ki ƙyale ta kawai, kin ga laifinta? Ai duk wanda ya faɗa tashar kwaɗayi zai kwa shiga motar wulaƙanci. Wani kallo Banafsha ta bi su da shi, gaba ɗaya ruɗa mata tunani suke. Ta rasa ma me suke nufi da ita, ita fa ba son auren nan take ba, me yasa ma za su na takura mata ne ita kaɗai? To uwa, a nan za mu dakata sai kuma gobe insha Allah. Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.